Na san wannan sau da mukan dan faɗi irin saƙonnin Ramadan, abin da Ramadan ya zo da shi. Kasan yakan zama duk lokaci yakan zama kamar yadda nake cewa bai kamata ya zama lokacin tafsiri ne lokacin da ake wa'azuzzuka ɗin ba, ya kamata ya zama ana wa'azi ne daban ko ba lura ba. Sai a yi tafsirin Alƙur'ani, in an gama in ana so a yi wa'azi sai a ce kuma yau bayan isha za mu yi wa'azi, in an gama sallan asham akwai wa'azi da wani zai yi. Sai shi wannan malam sai ta bayanin irin halin da ake ciki. To muna cikin wani mawuyacin hali da ko da mafarki in aka ce mana irin abin da ke faruwa yanzu za su faru, ba za mu taɓa yadda. Shekarun baya kaɗan aka ce mana za a samu wani yanayi irin wannan, to ina jin kowa zai ce ko da za a ce ai nan gaba kaza, kwana zai ce in ka faɗa haka nan wani zai kalle ka ma ce halawa ka kake, ya za a yi ce haka? A ce nan mu da muka saba ainihin tafiya ma da daddare shine ma yafi daɗi. Tafiya ka tafi da ke tafiyan ga daddare lafiya lau, duk inda kake so ka je ka je lafiya lau, ka inda ka ga dama sai ka tafi. Ina ba na wannan ƙarancin kun da mai na baku labarin na taso Maiduguri wata rana gab da faɗuwa rana, rana ta yi ja ba ta faɗa ba, muka shiga motan haya irin taxi ɗin nan, muka tsaya a Damaturu, muka yi sallar magariba da isha, muka kamo hanya muka iso Kano wajen ƙarfe 11. A nan muka shiga mota zuwa Zaria. Ina zuwa muna sauka a Zaria sai ana Sokoto ne, Jos ne, ina ne, kana ta kiran ga motoci suna lodi. Ƙarfe 1 na dare na sami mota da za ta je Funtuwa, lokacin na ɗalibi a jami'a. Na shiga ɗaki na ƙarfe 2 daidai na dare. To lokacin da daddare mukan yi tafiya, kuma lokacin da muka je Sokoto muka yi wa'azi na 1980 kenan. Su sun ɗauka su har na mashirin da wani na mun yi wa'azin kafin magarba ne, muka yi magarba da isha. Sai suka ce ga wurin kwana, muka ce ai mu Zaria za mu koma. Zaria muka ce ai ƙwarai ko, sai muka kamo hanya muka dawo. Ma wurin ba wani abu ne ka tafi nan tafi inda kai tafiyan kai tafi yanzu, amma ina nan da nan kana jin tsoro. A tsoro a cikin gari sai ga duk an watse. In muka taso daga Husaini a nan lokacin nan sai mu zo mu ga wajen kafin mu je gida ba kawa. Da ko kasuwa ake da tashi har gari ya waye. Sai ka zo ga ba kowa, duk an lalata ƙasa. Duk an lalata ƙasa malam. To nan muna zaune a muna tsare a gidan yari a Kaduna. Sai na ga wanda za su yi aikin dare sai su zo wajen ƙarfe 6. Alhali ka'ida 10 ne zuwa 6 aikinsu, amma sai su zo tun 6 na yamma sai su karɓi wanda suka yi aikin yamma. Ca, me ke faruwa ne ko za ku aiki da lokaci? Ce ina a yanzu in ka tashi nan ƙarfe 10 ba inda za ka je, 9 ma za ka nemi mota ka rasa, ba inda za ka je. In kuma kai kana da abin hawanka ne za ka zama nama, in babur ne za a iya mangare ka, in mota ne ma za a iya mangare ka. Saboda ka dama ba yadda za a yi mutum ya tashi aiki ƙarfe 10 ya je gida. Saboda haka dama abin da suke yi shine sai su tun da rana sai ka je sai ka bar gida in za ka yi aikin dare, ka zo ƙarfe 6 ka kama shi, kuma duk wannan ya maza maza ya koma gida. Don ya sake bai ƙarfe 9 sai dai kwana nan, ba zai iya koma gida ba. Allahumma sai da in gidansa na kusa kusa ne zai taka da ƙafa ya je. To haka ƙasan ta zama ƙarfe 9 za ka kama an share gari. Za ku ainihin za a kwana ne ana cin kasuwa ana kara kaina. To wannan aka ce wannan mutane suka lura da ƙasar nan yadda abin da ya zo mana nan arewa. Ana yaƙan mutane amma sun kasa ganewa. Tuntuni aka jefa mu a wani nau'i na yaƙi. Yaƙi iri-iri ne. Ana iya zuwa muku da yaƙi da sojoji. A fara daga wani ɓangare a zo a ƙarƙare zuwa wani ɓangare. Ana iya zuwa muku da wani yaƙin ta wani irin salon na daban. Wannan yaƙan mu ake, amma kuma duk ana taɓa ganiya. Yanzu mutane sun zama ba wanda zai magana a saurare shi sai an ce shi wane ne. Sai a duba kai wane ne, kai ɗan mene ne kai. Haka suke kallo. Wannan abu daban al'ajabi. Dama yana cikin yaƙin da suka kawo mana. Sai da suka kawo yaƙin rarraba kawo kan mutane. Sannan suka shigo da wani nau'in yaƙi. Sai ya zama kowa yanzu ya magana sai ka ga shi daban-daban ne kawai. Idan mutane ya rufe, su ba su karɓan gaskiya in sun ji ta, sai.
Daga wurin wane suka ji? Kuma ba gaskiya ba kaɗai, idan malam wani malamin su ne, komai ya faɗa ya yi daidai, gaskiya ya ko ba daidai ba ne, daidai ne. In ko ma wancan malam ba malamin su ba ne, to komai faɗa ba daidai ba ne. Haka ake yi. Ita gaskiya sunanta gaskiya, inda ka ganta sai ka ce haka take. Amma ina yanzu an sha makance mutane, an sa musu irin wannan tunanin kai kawai kowa da ƙungiyarsa, kowa da ƙungiyarsa. Wannan ƙungiyanci ya shigi mutane, ya zama shine ya zama ginshiki, ba ya hana su gane komai. Nakan sha mamaki, nakan ga a cikin abin da ke cewa hanyar sada abota zan ce, ko hanyar sadarwa. To wasu babu abota ake sadarwa, tun da ke ana abota da zagi da social media, zaka ji wasu na zuba zage-zage. Na sha ganin wasu suna comment ko su yi rubutu, su rubuta wani abu, sai su ce, ko mutum sai fara cewa shi ba shi'a ne ba shi, amma abin da wannan mutumin ya faɗa gaskiya ne, amma fa ni ba shi'a ba ne. To kuma sai ka ga maganar ba ta dangantaka da shi'a. Hal misali, na ga wani ya rubuta cewa shi fa ba shi'a ba ne, amma abin da wannan malamin ya faɗi dangane da abin da ke faruwa a Zamfara ba gaskiya ne. To kun san tun kafin waƙiya sai wajen kamar shekara 7 nake tsammani, kuma fiye ma, da yi maganin cewa zinariya yake kwance a nan Zamfara, kuma tun daga Sokoto har zuwa Borno, tsakanin abin nan ma'adinai ne daban-daban a kwance, da uranium da platinum da zinare da mai da gas. Kuma su suka zo ɗiba. Shi Boko Haram ɗin nan mai ne ake ɗiba, to in su ma'adinai. To kuma yanzu abin da suke suna son su share mutanen Zamfara ne, zan ba mutane a birane da ƙauyuka, kawai su zo su filayen jirgin sama suna kwasan zinariya ɗin. Abin da manufan su kenan. To wani sai mutum ya ce, to don Allah maganar nan na tambayan ku, don Allah menene shi'a a ciki, me kuma sunna a ciki, ko musulunci ko kiristanci? To ba kawai sai a ce mutum zai ce ni dai ba shi'a ba ne, amma abin da mutumin da yake faɗi kawai gaskiya ne wallahi. To ai ba batun kai shi'a ne. Yanzu da Allah in kirista ya magana ya faɗi gaskiya, sai ka ce kai ba kirista ba ne, amma abin da ya faɗi gaskiya ne. Ni ban gane wannan irin magana. Wai sai aka ce ma ai abin da ke faruwa shine da zaran mutum ya ce ka wannan mutumin ya faɗi gaskiya, sai a ce a ka zama shi'a, ka zama shi'a, yanzu kwanan nan za mu fara jin ka kana zagin sahabbai. Wai shi a shi'an ya zama sunan shi ba nan shi zagin sahabbai. Ina la abin irin wannan nace wai yaushe za a daina wannan jazz din, ban sani ba. Yaushe za a daina wannan maganar? Wai tun da suka kama zagin sahabbai ɗin nan da auren mutu'a sun ƙi su bari. Sun ƙi su bari shekara shekaru. Ce wai yaushe za su daina wannan? Kaga mutum kamar mai hankali amma sai ya faɗi wannan magana. Magana tsagoran jahilci da rashin sanin ya kamata da rashin mutunci ma wallahi. Amma su ga mutum ya faɗi wannan. Wannan abu wani abu ne a ce wai addini ne wannan. To shikenan, idan aka yi magana ta shafi zaman lafiya ɗinmu, to ai magana ce ta sami kowa, ta shafi kowa ko ba batun wa menene kai. To me kawo menene, me kawo shi a ciki? Kamar ganin muka yi na lokacin Kudus, sai abin a takaici a nan ƙasar al'amarin Kudus an ce masa shi'a ne, an ce masa shi'a ne. To amma a sauran duniya duk ana yi wannan abin da suka yi ta ta'asan da suka yi, ko jiya fa sun je sun wannan ta'asan, kuna da labari, jiya sun je sun shiga masjidil Aqsa. To amma duk duniya da an yi bikin Kudus, kuma wanda suka yi masharakan sun haɗa da musulmi da kirista da yahudu a wurare daban-daban, kuma ƙasashen musulmi su suka fi a wurare daban-daban duk an yi. Kuma duk ma mutum ya sani su 'yan Falasɗinu su ba shi'a ne ba su. In ma baka sani ba yanzu zamanin hoto sai ka duba ka gaya suke sallah, ka gaya suke magana, za ka ga cewa ba wani wanda ba ma bari ba musamman ko mutum ɗaya sunan shi shi'a a Falasɗinu ba. Ko malami guda a ce wannan malamin ai shi'a ne a Falasɗinu, ba san ko guda ba. Ana magana musulunci kai kana cewa shi'a.
Wato kai a wurinka dole in dai ba ainihin ƙungiyan ku ba ne, ƙungiyan ku kawai nan ne musulunci kenan, ƙungiyan ku musulunci kenan. To aka yi celebration duk ko ina aka yi a duniya, amma har aka gama ba inda aka kashe mutum, hatta a birnin Kudus ba a kashe mutum ba. Amma kun ga a nan sun kashe mutum.